Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban lauya a Najeriya Deji Adeyanju ya bayyana cewa abinda Peter Obi zai iya samu mai ƙarfi shine ya zama mataimakin Atiku Abubakar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen dan gwagwarmaya kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa Deji Adeyanju ya yi hasashen cewa a zaɓen 2027 mafi abinda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi zai iya samu shine ya zama mataimakin Atiku Abubakar. A wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na sada zumunta, Adeyanju ya bayyana cewa 'yan siyasan Arewa kaɗai a halin yanzu ke da ƙarfi da za su iya kalubalantar shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓe da ke tafe. Abinda Obi zai iya samu mafi yawa a 2027 shine ya zama mataimakin Atiku, inji Adeyanju. Atiku da sauran 'yan siyasan Arewa yanzu suke da dukkan kantunan asara. 'Yan Obidient suna cikin rudani, har yanzu ba za su gane halin da ake ciki ba. Duk da rubutun da ke bango, wannan furcin ya janyo cece-kuce ga masu sharhi da magoya bayan jam'iyyu. Wasu na ganin haka wata alama ce ta kira ga haɗin gwiwa tsakanin Atiku da Obi, yayin da wasu ke kuma kallon haka a matsayin rage girman tsarin Obi a siyasan ƙasar. Peter Obi, wadda ya zo na uku a zaɓen 2023, bai bayyana aniyarsa na sake saya takara ba tukunna, amma magoya bayansa da ake kira Obidients na ci gaba da nuna kwarin gwiwa da goyon baya. Sai dai a cewar Adeyanju, lissafin siyasa da ƙarfin gwiwar jam'iyyu ya fi karkata ga Arewa da manyan 'yan siyasa irin su Atiku da Tinubu. Yayin da siyasar 2027 ke ƙara ɗaukar salo, tattaunawa kan haɗin kai, tasirin kabilanci da matsayi a siyasar mu na ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar. A wani labari za ku ji an daƙile tashin gobara da kan iya laƙume rayuka da dukiyoyi a titin zuwa sabuwar jami'ar Bayero da ke Kano bayan wata tankar mai ta zame kafarta ta fada cikin kwalbeti yayin da take ƙoƙarin shiga gidan mai. Lamarin ya faru ne a kusa da mahaɗar ofishin NYSC da misalin ƙarfe 1:45 na rana a ranar Laraba, lamarin da ya jefa yankin cikin firgici saboda barazanar fashewa. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta Kano ta ce jami'inta sun isa wurin cikin gaggawa tare da haɗin gwiwar hukumar kashe gobara ta ƙasa, ƙungiyar bada agajin ta Red Cross da hukumar Karota, inda suka killace wurin sannan suka karkatar da zirga-zirga tare da fara ɗaukar matakan kare lafiyar jama'a. Hukumar ta ce masu kashe gobaran sun gudanar da aikin sauke man tankar cikin kulawa da kwarewa, abin da ya hana tashin gobara a wajen. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.